So da yawan mutane suna tambayona, shin ta yaya za su yi staking? Ta yaya za su yi staking bayan an sa musu wa'innan mutum biyun da kowa yake gani akan dashboard ɗinsa? Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. So kamar dai kullum, a yau ma ina ɗauke da bidiyo akan wannan project namu na USDT Donor wanda muke aiki a kansa, wato teamwork. So kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne da zan nuna muku yadda ake staking da kuma abin da za ku samu a staking ɗinku idan kun yi. Sannan kafin in tafi in nuna muku, so lallai yana da kyau a ce ku karɓi wasu bayanai game da shi wannan USDT Donor ɗin, wato USDT Max. Wannan project namu na USDT Donor, wato a USDT Max account ɗinmu. Da yawan mutane ba su fahimci shi wannan USDT Max ɗin ba, duk da dai ni kaina akwai ilimin da bayan na shigo na san shi. Kun san hidima, kana shiga kana ƙara ilimi a cikinta ne. So wannan ba matsala ba ne ba. Shi abu matsala a ce ana yi ba a gane ya yake ba, shine matsalai. To in dai za a san ya ake kuma ya za a gyara, to wannan duka ba matsala ba ne. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ina da $3, $3000 za ku gani wanda suka bani matsayin reward saboda an samu mutum biyu na. Sannan mutum biyu na sun tai sun kawo mutum biyu biyu su ma. To akwai mutane da yawa da suke complain cewa an saka musu mutum biyu amma kuma har yanzu ba a ba su dama su je su yi staking ba. To bari in faɗa muku dalili. Dalili shine idan ka shigo cikin account ɗinka na USDT Max kamar haka, kamar yadda kake gani, to za ka zo ka taɓa nan gurin team viewers ɗin nan, team viewer, sai ka zo ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka, a nan gurin za ka ga wannan nambobin kamar haka. To wa'innan nambobin da ka gani kai ne, wato kai ne. To a nan gurin idan ka yo nan, wato wannan shine mutumin da ka gayyata. Eh, wannan shine mutumin da ka gayyata. Nan ma idan ka dawo nan gurin za ka ga wannan shine, shi ma shine mutumin da ka gayyata. To me amfanin wa'innan turakun guda biyu? To turakun nan guda biyu su ne wa'innan mutane biyun da aka sa maka. Abin da yasa za ka ga ka je an sa maka mutum biyun kuma har yanzu ba a baka dama ka je kai staking ba. To wannan shine dalili. Wannan mutumin da ka kawo, wato USDT Donor suna buƙatar shi ma ya taya kawo wa'innan biyun nasa, wanda za ku ga duk wanda kuka ga blue ɗin nan already ya riga ya cike ka'ida. Wa'innan wanda kaga ga yayi haka, to shi ma mutum biyun da ya kawo, wato wa'innan kenan, ba su kawo nasu bibiyun ba, wato dole sai sun kawo biyu. Wato kaga akalla kenan kai an sa maka mutum biyu, to mutum biyun kama sai sun tafi sun kawo biyu, to wa'incan ma sai sun tafi sun kawo biyu. Kun fahimta? To shine za a baka dama. Nan idan kun duba za ku ga duka wa'innan, ni na kawo wannan, shi ya kawo wannan da wancan, shi ma wannan ya kawo wa'innan guda biyun, ga su nan. Za ku ga shi kuma shi ma wannan na kawo shi, shi ma na kawo wannan, wannan ya kawo wannan, shi ma sun kawo wa'innan mutane bibiyun, ga su. To su kuma ga su nan, su ma duk an sa musu mutum biyu wa'innan, amma kuma wa'innan bibiyun su ba su kawo nasu bibiyun ba. Shine dalilin da yasa za ku ga nasu red. To kai ma an ka zo ka tarar da naka duk yayi red kamar haka, kamar wannan red din, to already har yanzu da saura. Daga baya ni ma na san wannan ilimin. To da kaga ya zama haka, to already sun kawo mutum biyu, su ma mutum biyun su sun kawo mutum biyu. To shine za ka samu damar yin staking wanda za ka ga sun baka $3,000, $2,000 akan $1,000 da aka baka, shine zai zama $3,000. Wato ina fatan yanzu kun fahimci tsarin tirken shi wannan USDT Max ɗin. So don haka relax, kowa ya kwantar da hankalin shi, tunda teamwork muke, kowa zai je wannan matsayin insha Allah. So kamar yadda kuke gani, sun bani $3,000, wanda idan kun duba za ku ga abin da suka ce a nan gurin, percentage rate ɗina shine zai zama 0.1% daily, wanda shine za a dinga bani kullum. Wanda idan za mu yi staking ɗin, za ku zo nan gurin, nan inda aka ce stake, sai ka zo ka taɓa. Kana taɓawa kamar haka, ga transaction nan yana tafiya, zai zo kamar nan gurin. A nan sai ka zo ka ce confirm. To kana taɓa confirming a nan, sai ka zo ka sa thumbprint ɗinka idan kana amfani da waya mai thumbprint ɗin, kuma babu ka sa pin ɗinka. So kana sawa kamar haka, to bari ku gani yanzu za ku ga za su kwashe wannan $3,000 ɗin. So bari za mu ɗan iya yin refresh. So kun gani sun kwashe wannan $3,000 ɗin, wato ta bar available profit to stake, ta bar gurin.
To ta dawo ina? Za ku ga ta dawo nan gurin, wato active stake kenan. Ta dawo kan active stake. To yanzu kullum za su aje min 0.1 wannan na $3000 ɗin, wanda idan mun koma a cikin calculator, bari mu ga $3000, sai a yi minus ko kuma a yi plus 1.5% na $3000, sai mu ga nawa zai bamu. So kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin calculator. So za mu ce $3000, 3000, sai a ce plus. Bari mu yi plus sai mu ga abin da zai karu a sama, plus 0.1%. So kun gani, za a dinga ba mu dala uku uku kullum ta Allah, za a baka dala 3. Na san mutane wasu za su ce, shin ta yaya za ku cire wannan $3 ɗin idan an baku kullum? To wannan abu ne mai sauƙi. Bari mu koma cikin USDT Max domin mu nuna muku yadda za ku cire wannan $3 ɗin ko kuma sama da haka, ko kuma yadda tsarin shi wannan USDT Max ɗin yake. So bari mu shiga mu gani. Ta yaya za ka cire wannan $3 ɗin idan an baka ita kullum? To a nan gurin kullum ta Allah, kullum ta Allah za ka zo nan gurin, za ka ga wannan $3 ɗin ta hau. To yaya ake cirewa? Yadda ake cirewa shine dole sai ka jira ta kai dala 10. Dole sai ka jira ta kai dala 10. Idan ta kai dala 10, bayan nan ba shine zai sa ka zo ka taɓa claim ka gani ka cire ba, a'a. Akwai wani tsari da suka kawo wanda every 24 hours ana buƙatar mutane 500 su yi joining wannan USDT Max ɗin. So in dai sun yi joining, to zaka nan take zaka cire ko dala nawa ce, amma in ta kai 10 za ka taɓa wannan claim ɗin. Kana taɓa claim, automatically wannan USDT ɗin za ta hau kan wallet ɗinka ba tare da wata gargada ko jira ba. Nan take kuma za ka iya ɗauke ta ka kai ta duk inda kake so. La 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 la, jira jira jira. Na san wasu za su ce, shin ta yaya za a ce sai mutum 500 sun yi joining? To wannan abu ne mai sauƙi, yan uwa. A kowane 24 hours, bari mu je mu nuna muku irin mutanen da suke shiga USDT Donor. Idan kana son ka gane cewa mutane adadin nawa suka shiga a yau kuma adadin nawa suke shiga a kullum, a duk lokacin da ka zo shiga account ɗinka na USDT Max, kun san dole zai kawo ka nan gurin, ko ka taɓa register ko ka taɓa dashboard kafin ya kai ka interface na account ɗinka da zaka ga details ɗinka. To kar ka shiga, ka yi ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, za ka ga gurin nan gurin. Za ku gani gashi a 24 hours back da ya wuce, mutane 638 ne ai da huɗu suka shiga USDT Max, wanda har mutum 1000 ana samu every 24 hours. So don haka yan uwa, wannan ba wata damuwa ba ce ba, wanda za ku ga a 24 hours ɗin nan mutane sun yi rijista da dala 35,000 total, okay, total earning dala 35,500, a dala 35,758, wanda za ku ga shine earning ɗin da aka yi. Users ɗin da suka yi wannan earning shine mutum 6,888, wato adadin users ɗin USDT Max a halin yanzu. So don haka yan uwa, yanzu ko local government ɗin Kano ɗaya ba a ɗauka ba wajen yin rijistar USDT Max. Don haka ku kwantar da hankalinku, ku baje ciki, ku baje kafa, ku baza tunani da komarku domin kamo 'ya'yan kifi a cikin ruwa. Ina nufin domin baza koma domin nemo mutane don a zo a haɗu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wato a cikin wannan team ɗin namu na USDT Donor da kuma USDT Max insha Allah. So ina fatan zuwa yanzu kun fahimci yadda za ku yi staking, sannan kun fahimci yadda za ku yi withdrawing, sannan kun fahimci yadda za ku gane mutane nawa suka shiga, sannan duka kun fahimci yadda tarakun shi wannan network na USDT Max yake tafiya. So don haka ina fatan zuwa yanzu ba zan rinka samun tambayoyi da yawa akan wannan issue ɗin ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda a duk lokacin da na ɗora bidiyo, ko kana Dubai da China, za a sanar da kai a kilim, sai dai ka shiga kawai ka ga abin da na ɗora domin amfanuwarmu da ni da kai. Bisalam.